Rasulillah. Akwai tambayoyi, ɗaya daga cikinsu yana da muhimmanci da zan ɗan yi bayani a kan shi a ƙarshe, amma bari in fara da wanda ya ce wai akan menene hukuncin ilimin taurari wanda za a bincika wa mutum tauraronsa. Wannan ba ilimin taurari ba ne wanda ya halatta, shine at-tanjim. Bai halatta ba. Sanin ilimin taurarin da ya halatta shine bincike akan taurari domin gane yanayi da gane hanyoyi, wan nujuma litahtadu biha. Amma inda ya zama ilimin taurari ne na at-tanjim wanda zai sa a gane abu kaza zai faru da wane ko abu kaza ba zai faru ba da wane, ko wane zai samu ko wane zai rasa, wannan shine at-tanjim, bai halatta ba. Yace wai yana sallan nafila, shin idan yayi sallan nafila in yayi tahiya zai yi salatul Ibrahimiyya ko kuma tunda nafila ce ba a yi? Ana yi. Kowace sallah ma daga cikin salloli, ko farilla ko nafila, duka ya tabbata a yi musu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a hadisi da sahabbai suka tambaye shi, ba a bambanta nafila da farilla. Wannan ya yi tambaya ya ce ya kasance yayin da duk yake magana da wata, sai wani lokaci sai mazi ya zo masa, to me hukuncinsa? Wanka zai yi? A yanzu ba ta wankan ba ne, yanzu hukuncinka shine ka daina magana da ita, kar ka ƙara magana da ita, ba kyau. In kuma ba maganan ba ne, haka kawai ne ya zo maka ta lalura, to wannan ba wanka ake ba, tsarki za ka yi. Sai wannan kuma da ya rubuto ya yi mafarki in fassara masa. Ka yi haƙuri, ban iya fassara mafarki ba. So ka samu malamin da ya iya ya fassara maka, amma ni kan ban iya fassara mafarki ba. Kun ji da kyau? Yawwa, saboda kar wani ma ya sake turowa. Allah ya sa mu iya. Sannan kuma ita wannan tambayar tambaya ce da take da muhimmanci da nake so ku tsaya ku ji ta kuma ku yaɗa ta. Wani ne ya tambaya dangane da matar da ta sha magani, sai maganin ya jawo sanadiyar da ta yi ɓarin cikinta. Ita ba ta sha maganin zubar da ciki ba ne, ta sha magani ne na wani ciwo, sai sanadiyar maganin shi kuma ɗaya daga cikin side effect ɗinsa shine yana iya zubar da ciki. Ita ko bata sani ba, ko kuma ta sani amma bata yi niyyar zubar da cikin ba, sai ta sha sai ciki ya zube. Mai hukuncinta? Kuna fahimta? Wannan ina gani kamar abu ne da ya kamata in faɗaɗa zance a kansa, amma sai lokacin karatu ya zo. Amma kafin zuwan karatun ga bayani na wucin gadi. Idan mace tana da ciki, tana da mataki guda biyu. Mataki na farko shine kafin a hura wa ɗan cikin nata rai. Mataki na biyu shine bayan an hura masa rai. Yaushe ne ake hura wa jariri rai a cikin ciki? Shine idan ya kai wata 4. Saboda hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana tsoka. In ka hada ya zama kwana nawa? 120. Shine wata nawa? Wata 4. Thumma yursalu ilaihi almalaku fayanfukhu fihi ruh. Sai a aiko mala'ika ya hura masa rai. Kaga bayan ya kai wata nawa? Wata 4. Haka yadda zaki gane cewa dan cikinki an hura masa rai ko ba a hura masa ba shine idan ya cika wata 4. Idan mace ta yi sanadiyar zubar cikinta kafin ya kai wata 4, to wannan babu wani hukunci dangane da ita wanda ya shafi abin da za mu yi magana a kai a nan. Shi yasa idan mace ta yi ɓari, to babu hukuncin ɓari a kanta idan bai kai wata 4 ba. Menene ma'anan ba hukuncin ɓari a kanta? Shine wannan cikin da ya zube ba zai zama da sanadiyarsa ta gama idda ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora an ya za'na hamlahunna zuwa lokacin da za ta Da za ta sauke cikinta, ita kuma ba ta sauke cikin ba, ta ɓarar da shi ne. Ina fata an fahimta. Don haka ba zai ƙarar da idda ba. Idan mace mijinta ya sake ta tana da ciki, sai ya zamana ta zubar da cikin yana wata 3 ko 3 da wani abu, to wannan matar za ta jefar da batun ciki yanzu, sai ta jira sai ta fara haila ta yi jini 3. An ji wannan? Sannan haka kuma a lokacin da jini yake zuba mata bayan ta gama barin, wannan jinin shi kuma ba jinin nifasi ba ne, ba jinin biki ba ne, don haka baya hana sallah, baya hana duk abin da haila ko nifasi ke hanawa. An fahimci wannan? Sa'an nan kuma dangane da wannan hukuncin shi ma ba zai zama ta kashe rai ba. Shi yasa idan akwai buƙata alhaja da ta sa ake buƙatar a zub da ciki, ana iya zubarwa idan yana tsakanin wata 1, 2, 3, matuƙar bai kai 4 ba, in akwai buƙata ta alhaja. Wannan buƙata ta alhaja ita ce likita ya ce wannan ciki naki a yanzu zai iya jawo babbar matsala ko gare ki ko ga ɗan da yake baya ko ga shi kansa cikin. Haka sai ya ba da shawarar a zubar. Wannan ita ce alhaja. To wannan ana iya zubarwa idan yana wata 1, wata 2, wata 3. An fahimta? Wannan dukkan malamai sun yi ittifaki a kai, ba wani saɓani a kai. Amma ba wai a zubar don buƙata haka kawai ba. Buƙatar ka ta kanka saboda ai ƙaramin goyo ne da ita, ko yanzu tana shayarwa, ko tana yawan laulayi, wani ciki ne nawa bai da laulayi. Wannan ba dalili ba ne. Shi yasa na ce sai da shawarar likita. Likita ko ba zai taɓa yarda kawai don ku ‘yan gayu yadda ku zubar da ciki ba, ko da na awa 1 ne, inda ya san abin da yake yi. Amma in akwai haja ana iya. Kuna fahimta? Amma daga ya kai wata 4 an hura masa rai, ita kanta ma za ta fara jin motsin cikin idan ya kai wata 4 ne zuwa sama. To a wannan lokaci shine hukunce-hukuncen haifuwa yake hawa kansa. Hukunce-hukuncen mutum mai rai yake hawa kansa. Na farko, idan ta yi ɓarinsa a lokacin, mutum ta fitar mai rai, don haka ta kai an yadda ana hamlahunna, shikenan ta gama idda. Idan aka saki mace bayan wata 4 da cikin sai ta yi ɓari, to wannan matar ta gama idda, ko da ba ta kai yadda ta haifi yaro ɗan wata 9 ba. An fahimci wannan? Na biyu, jinin da zai biyo baya jinin nifasi ne, saboda jinin haihuwa ne. An fahimta? Tun daga jinin da ya fara zuba daidai lokacin da za ta barar da cikin zuwa jinin da zai zo bayan cikin, duka hukumuhu hukumu damin nifas. Sannan sai mu dawo kan maganar da yanzu muka fara. Idan mace ta zubar da ciki bayan ya kai wata 4, to ta zubar da abu mai rai ne. Shi yasa a wancan da aka ce ana iya zubarwa lihaja, idan ya kai wata 4 ba a zubarwa sai li darura. Darura kuwa ita ce abin da ake tsoron za a rasa rai. To da wannan ɗan cikin da ita uwar, wane ne ransa ya fi tabbas? Na uwar. Wane ne ya fi muhimmanci a cikinsu su biyu? Uwar. Don haka don a ceci uwar ana iya zubar da ɗan. Ana fata ana fahimta. Menene cetonta? Shine likita ya tabbatar da cewa wannan cikin in ya ci gaba za ta mutu, ko ga cikin na yanzu ya fara rikicewa amma bai riga ya zube ba. Za a iya a ɗan yi jinya, a ɗan yi waye hala, amma wato tsammanin cewa cikin zai iya rayuwa ita ma ta rayu kaɗan ne. Abinda aka fi tsammani shine in ta ci gaba da wannan abun za ta mutu. Kaga za a yi babu ita ba cikin, za ka sai a iya zubar da wannan cikin. Wannan shine darura. Ya yi daidai da na kafin wata 4? Ba iri ɗaya ba ne. Kuna fahimta? Idan mace ita da kanta ko bisa umarnin mijinta ko bisa haɗin bakinsu tare da ita suka zubar da ciki bayan ya kai wata 4, to sun kashe rai ne kuma sun fada cikin wala taktulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kuna fahimtar wannan da kyau?
Ana yin wargi akan ciki ne, a yi tunanin a zubar ko kar a zubar saboda wata buƙata idan yana wata 1, 2, 3. Yana zuwa wata 4 to kuma rufe wannan shafin kwata-kwata, sai in ana magana akan ceton rai kaɗai.